Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV da yake kawo fa'idodi da kuma wayar da kai akan cututtuka da larurori da suke damun al'umma. So a wannan da kuke gani ba komai bane, shine pumpkin seed oil kenan, mai na 'ya'yan kabewa. Ko kun san cewa mai na 'ya'yan kabewa yana da matuƙar amfani ga gashi? Yakan sa baƙin gashi, yakan sa masu cibiri-biri wanda gashinsu ya zama 'yan kaɗan, ya ciccinye ƙwaiƙwaye, yakan zubo musu da gashi saboda wasu irin vitamins da minerals masu amfani da man kabewa yake ɗauke da shi. Ku biyo ni ku ji tasiri da amfani da shi man 'ya'yan kabewa. Man 'ya'yan kabewa za ki iya siyan shi haka, an riga an haɗa shi, kawai za ki dinga kullum da daddare za ki shafa kan, sai ki ɗan samu wani abu ki rufe, ki ɗaure kan, zuwa da safe sai ki wanke kan. Haka za ki dinga amfani da shi, Hajiya, za ki sha mamaki, za ki ga yadda zai tsiro miki da gashi. Abin sai kin ga yadda yake yi, domin mun zurfafa bincike wajen gano me yasa za ka ga Turawa da Larabawa za ka ga gashinsu yana da laushi, yana da tsayi da cikowa haka. Ashe suna amfani da wannan man 'ya'yan kabewa. Hasali ma daga nan ake musu odanta. Mun fi su kabewa mai amfani mai yawa. Don haka Hajiya, ki yi amfani da wannan man ki sha mamaki. Daga naku Dr. Abubakar Mai Godiya nake cewa ku ci gaba da bibiyan wannan program namu na Mai Godiya Online TV da yake YouTube da Facebook da kuma TikTok. Da Allah ku danna mana like kuma ku danna ƙararrawa, ku yi subscribing a channel ɗinmu na YouTube domin ku zama na farko da mun saki wata fa'ida mai amfani. Ga masu buƙatar magunguna, duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku magani. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.